Masu kallon mu, a yau ne na yau tattaki tun daga jihar Kano har zuwa Obajana da ke cikin Kogi State. Duk da dai akwai tazarar gaske daga inda na baro zuwa wannan garin, sai da na tsallako Kaduna, sannan na ratsa ta cikin wani yanki da ke cikin Niger State, sannan na tsallako babban birnin tarayya wato Abuja. Yanzu haka dai gani a cikin garin Obajana da ke jihar Kogi State. Masu kallon mu, na san cewa za ku ƙagara ku ƙosa ku ga cewa wace irin tsaraba ce na tanado na taho muku da ita. Saboda haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen gabatar muku da abubuwan da suka kawo ni gare ku. Sannunku da aiki. Ya aiki? Lafiya ƙalau. To masu kallon mu, kamar dai yadda na yi muku alƙawari, ga ɗaya daga cikin manya-manyan tsarabobin da na taho muku da su sinki-sinki. Musamman mu mata na cikin gida da kuma ma 'yan mata masu fatan su zama na cikin gida gobe. Wannan ba komai ba ne illa gawayi. Gashi dai yau na yo tattaki na zo garin Obajana domin in zo har inda ake sarrafa mana bishiya ta dawo zuwa gawayi domin mu yi amfani da shi wajen tsaftace tukwanenmu. Idan muka yi la'akari da yadda muke amfani da gawayi, za ka ga cewa tukunyanka ba za ta yi baƙi ba, sannan kuma babu ƙauri a cikin girkinki. Kafin dai na kai ku da nisa, yanzu zan sada ku da wata baiwar Allah domin ta faɗa mana mene ra'ayinta, me ya ma ja ra'ayinta da ya sa take jin daɗin girki da gawayi kuma ya zama shine abin da take amfani da shi domin sarrafa abincinta. To, kun dai ji abin da ta ce, da ra'ayinta da dalilanta da ya sa take amfani da gawayi. To za mu tsaya daga nan, zan ɗauke ku zuwa inda wa'innan bayin Allah suke sarrafa mana bishiya har ta dawo zuwa gawayi. To, ga ɗaya dai daga cikin masu harkan wannan sarrafa gawayi, za mu tattauna da shi. Yana da matuƙar muhimmanci a gare ku masu kallo, ku ji wannan bayanan da zai bayar daga gare shi. To, da farko dai masu kallon mu za su so su ji yaya sunan malamin.
Sunana Sama'ila Haladu.
To, Malam Sama'ila Haladu. Sannan kuma na biyu, na san cewa masu kallo za su so su san da wace irin bishiyoyi kuke yin wannan gawayi, ko ku a'a kowace ma irin bishiya za a iya mai da ita gawayi.
Eh, bishiyoyin da ake gawayi da su daban-daban ne. Akwai waɗanda ba za su yi gawayi ba, akwai kuma waɗanda suna yin gawayi masu kyau. Akwai su ƙirya, akwai su kaɗanya, akwai su baushe, akwai su jan yaro, akwai su marke. To wayannan sun fi kowanne inganci a gawayi da ƙwari. Yawa.
To fa, dan ƙari. To sannan kuma na san cewa masu kallon mu za su so su ji ya kuke yi Ta wace hanya ce kuke mai da su? A'a, sararsu kuke da adda ko da injin kuke yi? Kuma dai za dai mu so mu dan san cewa yaya kuke yi.
To, mu yanda ake gawayi dai, gawayi abu ne mai wahala. To amma a haka domin daure muna yin sa domin mu kau da wata buƙata tamu. To gawayi na farko za ka samu adda in baka da ƙarfi ko gatari, ka sara, in ka sara, ka sara, ka sara, to za ka dinga ɗauko shi kana ajiyewa. Kan ka tara gu ɗaya sai a rufa shi, za a sa dukkan ganye da abin da za a gyara sai a sa. Sannan in kana da ƙarfi kuma za ka iya ɗauko inji, shi kuma iyan yanka iyan yanka, shine zai baka itace mai yawa. In dai gawayi za ka yi wanda za ka amfana, to ba a kamar da inji yanka maka. Amma in ba ƙarfi kuma ko da wa'annan ma za ka iya yi. Yawwa.
Na'am, ma'ana dai in ka ce ƙarfi yana nufin ƙarfin jari.
Ƙarfin jari.
To shikenan. Yanzu dai kamar yadda muka gani, ga mu dai a cikin ƙungurmin daji mun zo mun iske ku. Ko za ka gaya mana ta yaya idan kuka gama wannan gawayin kuke fitar da shi yake zagaye faɗin nahiyar nan kaf gaba ɗaya, tunda mu ma kanmu muna amfani da shi?
Wannan gaskiya ne. To shi gawayi inda yake, mu da muke cikin daji akwai kwastomominmu waɗanda za su iya ba mu kuɗi ma mu yanka tun mu ne da hannu, tun ba mu san jama'a ba har muka san jama'a. Sannan za su ba da kuɗi a yanka, a komai, a gyara musu. Za mu samu mashina su dinga fitar da shi gari, suna fitar da shi gari. Idan suka fitar da shi, za a kwastominmu za su ɗiba, kamar irin su Alhaji Ismaila duk gasu ma suna ɗiba su siya, su ma su fitar da shi Sakkwata, ina ne, arewacin Najeriya ba inda ba a kai shi. Yawwa.
Haka ne kan gaskiya. To mun ji wannan daga gare ka. Sannan kuma za mu so mu ji wani irin kira za ka yi ga matasa waɗanda suke da matacciyar zuciya, waɗanda za ka ga sun zauna sun ce wai su ba su da aikin yi, suna nema a taimaka musu. Wani irin kira za ka yi gare su domin ka ja ra'ayinsu su fita su yi amfani da ƙarfinsu, ko da ma ba su da ƙarfin jari, domin su ma su samu sana'ar da za su dogara da kansu? Tunda idan na fahimce ka, ko da ma baka da ƙarfin da za ka ɗauki wannan injin ɗin, to za ka iya yin amfani da ƙarfinka, tunda ai ga su nan za ka gansu daka da majiya ƙarfi, ka samu gatarinka ko adda ce ka zo ka sassara. Kuma ba ma sai iya gawayi ba, akwai ire-iren waɗannan sana'o'in bila adadin waɗanda matashi zai iya yi domin ya dogara da kanshi. Wani irin kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa masu matacciyar zuciya?
To a tsari na gaskiya, ku 'yan uwana dai matasa wayanda zuciyarku ta mutu, suke nuna ba su da aikin yi, a taimake su. Mu dai a haka dai kowa ya gani da ni ma ga dai ba wani girma ne da ni ba, amma akalla kasara in muka kama aiki za mu iya fidda gawayi 200, buhu 200, buhu 300 mu fitarwa da kwastomominmu. Kuma tun mu ne kaɗan kaɗan har muka koma mu ne da yawa. Saboda haka ni abin da nake gani, masu mutuwar zuciya, ni ina ga su zo su shigo irin wannan harkoki, su zo ma mutum ba mu san shi ba ya shigo, za mu nuna mar inda yake. Duk muna nuna musu, dan a yanzu duk muna da su wayanda shigowar suka yi sun zauna kuma suna tunanin ba su da aiki, musamman ma nan gari dai na Obajana da muna da baki da yawa sosai, wanda in suka dira ba su da aikin yi, za mu ce to ku zo mu je ga aikin da za ku yi. Wasu suna iya daurewa, wasu kuma ba sa iya daurewa. Wasu in mun shigo da su za su daure, wasu kuma ba za su iya daurewa ba. Amma masu daurewar sun ɗan fi yawa a yanzu dai abin da muke da su mu a nan dai, tunda gida ka fito, ka baro gida ka taho nema ne. To mu kuma muna ƙoƙarin in mutum muka gan shi ya fito nema, muna taimaka masa da ya zo a haɗu a yi aikin. Kai in ma misali muka ga jarumtarka, za mu iya haɗawa da kai mu yi gaba ɗaya, ba wani abun nan, namu ne gaba ɗaya all. In muka ga kana da lalaci shine to za mu iya cire ka daga wannan harka. Yawwa, amma ya kamata dai duk wanda ma ba da aikin yi, in ya ga zai iya, to in ya taho gurin mu nan ya zo, to za mu iya taimaka masa da ya zo ya yi, insha Allah.
To shikenan, kun dai ji ku matasa masu matacciyar zuciya. Ya ce shi ba ma dole sai ya san ku ba, ko da ma ba su san ku ba, in dai abin a ranka yake kuma ka sa a ranka zaka samu. Dan Allah dan Annabi ya kamata a tashi da gaske, kowa ya nemi abin da zai dogara da kanshi.
Wannan shine mutunci, saboda matasa su ne ginshiƙin jigon kowace ƙasa a duniya. Sannan kuma masu kallon mu, yanzu nan za mu ɗauke shi, za mu tafi da shi ɗaya bayan ɗaya domin mu nuna muku yadda ake samar da gawayi. Ku biyo ni.
Kin ga kama wannan bishiya?
Eh.
Ita ce muke ce mata baushe. Yawwa, wannan ba.
To amma ni sai kai ne kake bishiyoyi daban-daban, meye bambancin?
Eh, bambanci kowace akwai bambancinta. Amma wannan bai kai ƙarfin su ƙirya, su shauran wayannan kaɗanya, jan yaro, marke, duk wayannan da na faɗa, su makarfo, duk bai kai ƙarfin su ba.
In dai na fahimce ka, shi dai gawayi ana samar da shi ne daga bishiya mai ƙarfin gaske.
Yawwa, bishiya mai kyau ba, muna yin amfani da ita, bishiya mai kyau.
Ok, da kyau ai.
Yanzu dai kamar inda kika ga na yi wannan haka.
Eh.
To haka za mu sari ƙasa kamar yadda na nuna miki wani guraren daban-daban haka. To in muka sari ƙasa- Na'am.
Shi yanzu wannan ganyen gaba ɗaya za ku zagaye kan itacen da shi kenan?
Gaba ɗaya za mu rufe itace gaba ɗayansa da ƙasa.
To me amfanin ganyen a gurin?
Idan muka sa shi wannan ganye, ba ma so ƙasa, in mun ɗebo ƙasa haka, mun saro ta da garma, mun zuba, to ƙasa ta shigo ta taɓa itacen nan, ba ma so. Muna sa shi ne da sakamakon in muka sa shi, sannan sai mu sari ƙasa da garma ko da tebur, sai mu sa mu rufa. Sakamakon wannan ƙasa in aka zuba ta a haka ba za ta yi ba za ta yi gawayi ba.
Eh, ba za Oh.
To amma in muka zuba kan ganye, shi kenan za mu lulluɓe shi gaba ɗaya da ƙasa, kamar inda na nuna muku wasu guraren. Nan kuma zan zo, in na gama rufewa, zan ɗan bar 'yar ƙofa haka. Nan din na kewaya shi da ƙasa, sannan sai in zo in samu wannan yayin da kike ganin sa ɗan kaɗan ɗin nan. In na zo na cusa shi a ciki haka, na ɗan sake ɗebowa haka, na karya itatuwa na sa. To zan kunna ashana. A hakan da kike gani, babu kananzir, babu fetur, ba komai. Shi ma idan ya kama, na tabbatar ya kama, to sannan sai kuma in ɗebo ƙasa, in ɗebo wani ganyen, sai in rufe.
Ka toshe shi.
Sai in toshe shi da ganye kamar haka. Zan toshe shi haka da ganye, sannan ya bi ƙasa, in sake rufewa haka. Sai na mulmule shi da ƙasa shi ba gaba ɗaya. To ina ciki ina ci.
To amma ma'ana kamar girman wannan itacen haka, iya wannan ramin ya isa ko ku a'a daga can baya ma akwai ramuka?
Iya wannan Ramin ya isa kawai i ƙone ƙasa.
Dukkan ya ƙone shi kurmus.
Duk gaba ɗaya zai ƙone shi, kamar inda na kai ki can kika ga inda ake fito da shi.
To fa aiki sai mai shi.
Yawwa, an aka yi wannan, to shi kenan, Allah ya yarda an gama.
Shine.
Gawayi ya samu in dai an riga an rufe shi da ƙasa. Kamar inda zan je yanzu in nuna miki wanda aka rufe aka kunna ma wuta, shi kuma yake ci yanzu.
Ya ƙone. Yanzu kawai tone shi za mu yi mu ga gawayin kenan.
Yanzu tone shi za a yi nan a ga gawayi wancan. Eh, kamar inda na kai ku inda wancan ya cinye, gashi nan ana tonansa. Shi kuma wannan gashi nan yana cin wuta.
Yana cin wutan ma.
Yawwa, to shi ma wannan haka muke masa.
To kuma tsawon kwana nawa yake yi kafin ku zo ku buɗe shi?
Eh, ina ɗaukar kwana 4. In ƙato yanzu kamar wannan dai kwana 3 ma zai iya cinyewa.
Ah, yanzu wannan ƙarami ne kenan akan wasu.
Yawwa, wannan ƙarami ne. In aka yi babba za ta iya zuwa kwana 5. To a na biyar ɗin zaka zo ka ɗan tattaka kansu, shikenan in ƙasar ta shiga. Sannan shi wannan ganye ya cinye shi ma. Zafin wuta ya dafa shi ya zama baki. To sai ka caccaka itace. To sai yi sanyi. In ka zo tonansa ba za ka samu wuta sosai ba.
To madalla. Bari mu je can ɗin mu gani.
Yawwa.
Ku yi ta tafiya kawai. Cut.
Yawwa.
To kin ga kama nan.
Yanzu wannan taga ce wacce aka yi masa yake dan fitar da Yawwa, wacce na nuna miki ɗazu.
Wacce ka nuna min ita yanzu. Na'am.
To kin ga ita ma muna da buƙata, misali a ce mun rufe nan. Kin ga wannan hayakin da yake yi, shi ma ba son sa muke sosai ba, saboda in muka rufe zai zauna ya daina abin nan.
Zai turnike cikin gaba ɗaya.
Yawwa, ciki wannan hayaki shine tururinsa kusan yake dafa gawayin. In ya turara gawayin, to shine mu kuma muke samun inda za ka yi gawayin ka yi kyau. Amma wannan hayaki yanzu in yana fita da yawa, to gawayin ka ba zai kyau ba. Yawwa, to amma yanzu kin ga kamar inda na nuna miki can, kin ga an sa ganye, to nan kuma gashi inda aka sa ƙasa, kin ga ba kya ganin itace ko ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai gashi dai ƙasa kawai kike gani.
Haka ne.
Kamar inda na kai ki can gurin da ake tonawa, to shi sa yanzu nan kuma mun zo ne gurin da zaki ga inda wuta take ci.
Shi yanzu wannan kwanan shi nawa kenan a haka?
Shi wannan zai kai kwana 3.
Yaushe kuma za ku tone shi?
To shi kuma muna sa ran Allah ya yarda gobe, yanzu ya gama ci, za a taka shi, jibi za a iya tone shi.
Amma me bambancin ɗanyen ice da busasshe?
Bambancin ɗanyen ice da busasshe, shi busasshe ya fi saurin cinyewa dandana. Shi kuma ɗanye gawayinsa wani fannin ya fi kyau. Majority. Amma busasshe shi ma gawayinsa yana kyau sosai, amma ɗanye ya fi ci a hankali inda ba zai faɗa baka abin nan ba. Yawwa.
Eh, ki shiga kawai irin sannunku da aiki, kina gani, kina ɗan observation.
Sannun ku fa. Sannun ku da aiki.
Ki zagaye ta can kina kalla. Ki zagaye su.
Yawa, can dai.
Ok, ganyen. Kawai ganyayyakin ne ake buƙata su ƙone kenan.
Shi ganyen sama da ake zuba shi
Yana ƙonewa kamar yana nuna gawayin ne.
Yawwa.
Yanda
Shi ganyen inda gawayin ba zai kama ba. Shi ganyen inda gawayi.
In aka shirya shi a ƙasa,
In dai wannan ya kama,
zai kama gaba ɗaya.
To shi ma ɗin ya kama, za a janyo wani ganyen, sai a toshe, a rufe.
Sai a toshe.
Gaba ɗaya a inda dai kika ga babu wani guri sai ƙasa, shi kuma yana ciki yana
To gaba ɗaya.
Yawwa, yana ciki yana ci, ba a son.
To kuma bayan kwana nawa kuke tone?
Eh, ya danganta, ina yin kwana, in busasshen itace mai zurfi, kwana 4 ma zai iya. Kin ga yanzu kamar wannan, to kwana 4 zai iya cinyewa. Wuta
Wannan ma, wannan ai ya huce.
Da bai huce ba yanzu ai sai ki tadda shi da wuta. Ka tattaka, ka tattaka, ka tattaka, ka tattaka. Idan ka tattaka, ka tattaka kara.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin a daidai wannan lokaci. Amma fa kar ku manta, har yanzu ina nan a cikin garin Obajana. Sannan kuma tsarabar da nake tafe da ita wannan kaɗan ce, ku biyo ni ku sha kallo. Ni ce dai taku a kullum, Ummi El Abdul. Na gode, sai an jima.